Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da sake kasancewa a wannan makaranta mai albarka da muke tattaunawa akan matsaloli da suka shafi azumin watan Ramadan. Kamar yadda ya zo a cikin hukunce-hukunce masu muhimmancin gaske kamar haka. Na farko dai, azumi wajibi ne a sani cewa yana tabbata ne bi ru'yati hilalihi, da ganin watansa. Ba a yin azumi sai an tabbatar an ga watan Ramadan, kamar yadda ba a sauke azumi sai an tabbatar an ga watan Shawwal. Shine sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Asalin wata 29 ne, shine asali, kamar yadda ya zo a ainihin wato hadisi ingantacce daga Annabin Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan bai cika ba, daga 29 aka samu lusan kenan ake cewa, hadiri ko duhun gari ko ruwan sama ya sa ba a gan shi ba, to sai a ƙara masa kwana ɗaya, sai ya zama kwana 30. Amma asalin wata kwana 29 ne, saboda hadisin da ya zo manzo Allah ke cewa ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. A aikace wata kwana haka ne, 10, 10, 20, da ya zo na ukun sai ya haka, ma'ana 29 ne. Sai dai in ba a samu dama ba, ma'ana aka gan shi, to sai a cika shi wannan azumi ɗin. Imam At-Tirmizi, Allah ya masa rahama, da ya kawo wannan hadisin sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ɗin nan, sai ya ce to ai akan haka malamai suka yi aiki da wannan hadisi. Wa ala hadha wal amalu ala hadha al hadith. Malamai sun yi aiki da wannan hadisi, idan an gani a ɗauka, in an gani kuma a sauke. Kuma ganin watan nan fa ba kowa ne zai iya ganin sa ba. Yanzu wani ɗan takarda ma baya iya gani sai ya saka gilashi. Wani ma za a zo a nuna masa ma mota ga ta can, sai ce wallahi bai ganta ba. To kaga shari'a ma bata ɗora mana wai kowa da kowa sai ya ga wato wata da idonsa ba. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana faɗa a riwaya, bai fi sau ɗaya ba ya taɓa ganin wata, sau ɗaya ya taɓa ganin wata da idonsa, bai fi sau ɗaya ba kwata-kwata a rayuwarsa. To kaga batun ma mutum ya lazumta ya ce wai sai ya gani da idonsa, sai ya gani da idonsa zai yi azumi, ai wannan bata ma taso ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya zo a cikin riwaya cewa idan an ga watan nan ana iya karɓan ganin wata da shaidar mutum ɗaya, kamar yadda Abdullahi ibn Mubarak da Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka ce ana iya karɓan shaidan ganin watan mutum wato ɗaya, shaidar mutum ɗaya ana iya karɓan shaidansa. Imam Ishaq ya ce la yusamu illa bi shahadati rajulain, ba a yin azumi sai an samu shaidar mutane guda biyu. A wannan ra'ayin kenan in mutum ɗaya ne ya zo ya ba da labarin ganin wata shi shi kaɗai, a ra'ayin Imam Ishaq ba za a karɓa ba, sai dai mutum biyu, don la yusamu illa bi shahadati rajulain. Sannan malamai ba su yi saɓani ba cewa a wajen shan ruwa kam, wannan muna maganan ɗaukan azumi, amma a wajen shan ruwa wato ko saɓani malamai ba su yi ba, ba a cewa mutane an ga watan Shawwal da shaidar mutum ɗaya, dole sai mutum biyu sun ba da shaida. Idan ba a samu mutum biyu ba, wannan ba za a yi sallah ba. A Imamul Khattabi, Allah ya masa rahama, ya ce la a'lamu ikhtilafan anna shahadata rajulaini, wato ni ban san saɓani a cikin maganganun malamai ba cewa anna shahadatar rajulain, shaidar mutane guda biyu, al'adalaini maqbula, wannan abar karɓa ne. Mutane guda biyu su zama adilai, dole ne wanda za a karɓi shaidansa Ya zama wato adili fi riwayati ko wato fi ru'yati hilal Shawwal, a lokacin da wato aka ga watan Shawwal, dole ne sai mutum biyu. Amma ya ce wa inna makhtalafu fi shahadati rajulin wahidin, sun yi saɓani ne akan shaidar mutum guda ɗaya a lokacin da za a ga wato ba ni sunan shi a azumin Ramadan idan za a fara. So wannan yana nuna mana dukka ta shari'a da kulawar shari'a a lokacin da za a ainihin wato a ɗauki azumi da lokacin da za a ajiye azumi. Sannan shi azumi wajibi ne akan duka wani baligi aƙili, balagaggen mutum kuma mai hankali, ba mahaukaci ba. Sannan azumi wajibi ne akan muƙimi. In an ce muƙimi, wanda yake zaune, sannan ƙadirun, ya zama mai iko, kuma ya zama salimun minal mawani, bai samu wasu abubuwan da za su hana shi ya yi wannan azumi ba. Kamar in mace ne, haila yana hana ta yin azumi, jinin haihuwa ma yana hana ta yin azumi. Dole ne in dai mutum bai shiga cikin wannan track, wato bai shiga cikin wannan kewaye ba, to azumi yana nan wajibi ne a kansa. An so, malamai suna faɗa, matsala ta 11, a umarci wato yaro, yi Umaru sabiyu bisiyami li sab'in in ataqahu. Idan yaro aka lura yana da shekara 7 zai iya jurewa ya azumi, to ku rinka umartan yaran ku su rinka yin azumi ko da shekarar su 7. Idan ma ba ku sa suka yi azumi ba, ai sun iya kallon tashoshi na baɗala. Ai kun koya musu ainihin wato kallon abubuwa na ainihin wato ɓata tarbiyya. Ina laifi yaro ya kai shekara 7, in dai zai iya, a jarrabe shi ya fara yin azumi. Salafu salih ana faɗa cewa sukan sa yaran su yi azumi idan sun kai kamar azahar, irin rana ta raba gida biyu, in an ga yaro ya galabaita sai a bashi ruwa ya sha. At least ya gwada wani abu na ibada. Idan girma ya zo masa kuma zaka ga ma ya jure yana iya yi. Ina fata ana fahimta. An ce ma malamai sun ruwaito, malaman fiƙihu, idan yaro ya kai shekara 10 ya ƙi ya ɗauki azumi, to ana iya ɗan zane shi kaɗan, a ɗan mai 'yan bulali, wato don a nuna masa ya ƙi yin azumi saboda ya kai shekara 10. Kamar dai sallah, ana umartansa wato muru abna'akum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashr. Ku umarci yaranku su yi sallah suna da shekara 10, in ba su yi ba shekara 7, idan ba su yi ba suka kai 10, to ku ɗan zane su. To shi ma azumi ana yin kiyasinsa kamar haka. Abu na 12, idan mutum ya musulunta, wato kamar kafiri ne sai musulunta a cikin watan Ramadana, ko kuma yaro ƙarami sai ya balaga, ko yaro ƙarami sai ya balaga, ko mahaukaci sai ya farka, au afaqa almajnunu, balaga as-sabiyu, ko kuma aslama al-kafiru, ko afaqa al-majnun. Waɗannan abubuwa guda uku idan suka faru, suka samu da rana yaro ya balaga, kawai da rana ya mafarki, kawai alamar balaga ta bayyana gare shi ko gare ta, ko kuma mahaukaci ne da tsakiyar rana da Ramadana kawai sai ya warke, ko kuma wanda yake kafiri ne da tsakiyar rana an yi azahar sai ya zo sai ya musulunta, to hukuncin su a musulunci wannan, to za su yi kame bakinsu sauran wannan rana, in ji malaman fiƙihu. Za su kame bakinsu, yajibu alaihim al-imsak baqiyatu yawmihim, wajibi ne su kame bakinsu sauran wannan yini. Idan dai ya tabbata wannan matsala ta faru, to za su kame, ba za su ci abinci ba. Amma abin da ya wuce na azumi da ba su yi ba, to wannan ba za su rama shi ba. Abin da ya wuce na azumi wannan ba za su rama shi ba. Kuma a nan nake kira ga iyayen yara, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu sanar da yaranmu wai ya ake gane balaga ne. Yaushe yaronka zai gane ya balaga? Ka koya masa, a karantar da su. Yaran zamanin nan suna da wayo fiye da yadda kuke tsammani. Idan ba ku koya musu addini ba ma, za su je su koyo aikin banza. Da haka ku koya musu addini. Yarinya budurwa a koya mata ya ne balaga, ake gane balaga, a karantar da ita ta sani. Ana ba da labari irin wannan sakaci da iyaye suke da rashin kulawa. Wata mata yarinyarta ta kai munzalin balaga ta fara jini, Tunda ba a taɓa karantar da ita ba, sai dai a kai ta makarantar boko, a cire mata ɗan kwali, ta iya saka safa, ta iya saka kaza, ta iya saka wane ne, an iya turanci, an iya ƙarya, an iya kaɗa jiki, an iya karatun novels, an iya karatun, an iya chatting, an iya waye waye. Amma yarinya bata san balaga ba a shari'a, sai jini ya yanke mata zo. Tana ganin jini a gabanta ya zo mata yana ta zuba, ba sai ta fasa da ihu ba, "Wayyo Allah, zan mutu mama, wayyo Allah, wani abu ne, jini ne yake ta zubo mun, ba ni da lafiya, zan mutu." Sai uwar ta ce, "Uwa ki na ce miki, balaga kika yi, al'ada ce ta zo miki. Ai bai kamata ki ce uwar ta ki zage ta ba, tunda baki kai ta makaranta ba, tunda baki koya mata ba." Irin wannan zama muke yi yanzu a gidajenmu na rashin kulawa. Mata sai dai su ta ɓata lokaci da kashe kuɗi akan 'ya'yansu, akan sutura, ana ta kashe wa yara 'yan mata kuɗi akan waya, ana ta kashe wa yara 'yan mata kuɗi akan kaza, akan kaza, amma wallahi ba a tsayawa a kula musu da addininsu. Yanzu gashi nan a ce yarinya har ta kai munzalin balaga, ta balaga, ta zo tana ta fasa wa mutane ihu, wai za ta mutu, wai ta halaka, wai jini ne yake zuwa mata, wai a kai ta asibiti, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Uwarta ce take zaginta, take ce mata, "Ai kaza kika yi." Saboda me za ta zage ta? Ai ke kika yi sakaci, ke uwar ke ce abin zagi, saboda baki koya mata addini ba. Haka yaro zai zo balagagge ta mafarki akan gadonsa, ya jiƙe wandonsa da maniyi, bai sani ba, kawai sai ya ɗauka fitsarin kwance yayi, saboda ba a koya masa ba. Ku yi masa bayani. Duk wannan ƙananan littattafai irin ƙawa'idi, ahalari, wallahi tun muna yara ƙanana duk iyayenmu suka yi ta koya mana. Amma yanzu yau yaro nawa ne ya san ƙawa'idi? Yau yaro nawa ne ya san ahalari? A makarantar islamiyya yara nawa ne ake koya musu ahalari? Duba ilimin da yake cikin ahalari. Karatu masha Allahu na addini daidai gwargwado dai, background dai na addini da sanin addini, masha Allah, malam bai lissafu ba. To amma ya lait, abun baƙin ciki, abun damuwa, ba mu damu ba, ba shine a gaban mu ba. Shi yasa muke zama na gashi na hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Sannan abu na 13, wato duk mahaukaci, in dai mutum ba shi da hankali, to babu azumi a kansa. Li'anna al-majnuna marfu'u anhu alqalam. Aka ce akan samu mahaukacin da ya jinnu ahyanan wa yafiqu ahyanan. Wani lokacin ya zama mahaukaci, wani lokacin ka gan shi da hankali. To ya za a yi da wannan matsalar? Mahaukaci ne da rabi da rabi ne. Wani lokacin ana zuba shi a molin mahaukata, wani lokacin kuma ana zuba shi a molin masu hankali. To wannan malamai suka ce lazima alaihi asiyam fi halati ifaqatihi. Duk mutumin da ya zama wani lokacin na mai hankali, wani lokacin mara hankali, to duk lokacin da ya zama yana da hankali, to azumi wajibi ne akan shi. Idan kuna da mahaukaci da yake da irin wannan sifa ɗin, a lokacin da yake da lafiya, to kusa shi je ta azumi dan dole ne a kansa. Amma haukar tana dawowa gare shi, to kuma la yalzamu alaihi asiyam. Ina fata ana fahimta. Duna wato hal jununihi kenan, banda lokacin da yake cikin wato haukarsa. Kuma haka ma mai farfadiya shi ma, akan samu mutum yana da ciwon farfadiya, kaga ya faɗi bai san ya faɗi ba. To lokacin da mutum ya faɗi a cikin lokacin farfadiya bai san ya faɗi ba, to babu azumi wato a kansa. Amma idan ya zama ya warke daga wannan farfadiya, yana warkewa, to dole ne ya kame bakinsa a sauran ainihin wato yinin. Sannan kuma ana iya samun mutum ana cikin tsakiyar azumi ya faɗi ya mutu. Matsala ta 14, azumi ana cikin tsakiyar yi sai ya faɗi ya mutu. Almautu athna ash-shahr kenan. To wannan iya azumin da yayi shine rabansa. Sauran watan kwana 10 ɗin da ya saura masa, wannan kuma laisa alaihi qada'un wala kafara, haka kuma walaisa ala awliyaihi shay'un min dhalik. Babu ramuwa a kansa, babu kafara, sannan kuma waliyansa ma babu wani abu makamancin wannan a kansu. Duk wanda Allah ya kaddara masa mutuwa a tsakiyar Ramadana ko farkon Ramadana ko ƙarshen Ramadana, azumin da duk bai yi shi ba na baya nake nufi, ba wai wanda ya wuce ba. Wanda ya wuce idan ya tsallake wasu saboda wata larura, to wannan sai an rama masa, an biya masa. Amma sauran kwanakin da Allah bai bashi numfashi a ciki ba, to ai azumi yana zama wajibi ne akan alhayyu rayayye, albaligu alqadiru mai iko wanda kuma yana nan. Wani abubuwa ne yana da muhimmanci mu gansu. Matsala ta 15.
Ita ce matsalar mutumin da ya jahilci, shin bai ma san cewa wai azumin watan Ramadana wai farilla ba ne ba ma, sai da aka yi nisa da azumi. Saboda tsabar rashin karatu da tsabar rashin bincike, kuma wallahi zai iya faruwa. Shine malamai suke cewa man jahila farda saumi fi Ramadana, ko kuma wanda ya jahilci, shi bai san ba cewa haramun ne wato cin abinci idan ana azumi, shi bai sani ba, ko kuma bai ma san cewa haramun ne a sadu da mace idan ana yin azumi ba. Malamai suna cewa wannan mutumin za a iya yi masa uzuri idan an lura cewa tabbas uzurinsa na gaskiya ne, ba ƙarya yake yi ba, tunda bai sani ba. Allah baya ɗora wa mutum abin da ba shi da ilimi a kai, bai sani ba, shi kenan yi uzaru bil jahali kenan a wannan lokacin. Amma suka ce wanda yake rayuwa a cikin musulmi, man kana ya'ishu bainal muslimina, wanda yake rayuwa tsundum a tsakanin musulmi, kuma yana iya yin tambaya, yana da daman ya yi tambaya, ya je ya nemo ilimi, wannan falaisa bi ma'azurin, baya cikin waɗanda za a karɓi uzurinsu saboda ba su yi azumi ba da waɗannan uzurruka da suka faɗa. Matsala ta 16, in 'yan uwa suna tare da ni, akwai matsalar yin azumi na matafiyi. Menene hukuncin shari'a akan yin azumi ga mai tafiya yana kan hanya? Na'am, malamai suna cewa as-safaru yuftiru, as-safaru yuftir, azumi dalili ne alal iftar, ma'ana as-safaru dalilun alal iftar. Idan na ce as-safaru yuftir, ba ina nufin automatically da mutum ya zama matafiyi shikenan azumin sa ya karye ba, haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, azumi dalili, afwan, tafiya dalili ne da yake sa mutum ya sauke azumi. Wanda duk ya kimtsa zai yi tafiya, zai je wani gari, to ba laifi, zai iya sauke azumi sai ya dawo insha Allahu ta'ala. Kamar yadda malamai suke cewa idan tafiyar ta kai tafiya kuma za a fita a bar gari, kar wani ya ce ya ɗan tafi gewayar gona ya ce ya yi tafiya. A'a, dole sai in tafiyar a al'ada akan ce wane ya yi tafiya, tafiya ce da ake jan wasu masafofi na kilomitoci masu tarin yawa. Sannan kuma wasu daga cikin malamai, jumhurul ulama, sun tafi akan cewa azumin da tafiyar da ta halatta mutum ya sha ruwa a kanta ya ƙi yin azumi, sai in tafiya ce fi ghairi ma'siyatillah, tafiya ce da aka yi ta ba akan wato saɓon Allah ba. Duk tafiyar da aka yi ta ta zumunci, ta neman arziki, ta ainihin wato sana'a, ko ta raka iyali wani guri da sauransu, wannan duk tafiya ce fi ghairi ma'siyatillah, ya halatta mutum ya sha azumi saboda wannan tafiya. Amma duk wanda ya shirya tafiya ta saɓon Allah, to bai halatta ya sha azumi dan wannan tafiyar ba. Har ma wasu suka ƙara da sallar ƙasar ma ba a bashi dama yayi ba. Wannan ra'ayi ne na jumhurin malamai, amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, da Allah ya zo magana akan ƙasaru ko da ya zo magana akan shan ruwa, wa in kuntum ala safarin, in kuna kan tafiya, Allah bai ware ya bambance ce banda mai tafiya ta saɓon Allah ko mai tafiya ta kaza ba. Don haka suka ce kowa ya halatta ya sha ruwa idan yana tafiya in ya ga dama, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma amma akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da shi dangane da azumin matafiyi. Wasu suna iya ƙirƙirar tafiya da gangan don su karya azumi. Idan aka fahimci mutum ya ƙirƙiri tafiya ce ta gangan don kurin ya je ya karya azumi, to wannan fa ba a karɓan uzurinsa, saboda ganganci ne ya yi, ba wai tafiyar ce ta zo masa wato dole ba. Abu na 17 shine, duk mutumin da yake musafir ne, to ya halatta ya sha ruwa. In dai musafir ne, ya halatta ya sha ruwa. Daidai ne, zai qadirin ala siyami aw ajizan, zai iya yin azumi ko ba zai iya yi ba. Dan wani zai iya ce, a'a, ai sai tafiyar da kaga ba za ka iya yin azumi ba ita ce za ka sha. A'a, ko da za ka iya yin azumi ko.
Ko ba za ka yi azumi ko za ka yi, duk hukuncinsu ɗaya ne. In dai kai matafiyi ne, to kurin kana da dama in kana da ra'ayi ka sha ruwa, in kana da ra'ayi ka sha ruwa. A wasu na cewa ai sai in azumin zai ma tsanani, watakila akwai zafin rana, a akwai nisa, a akwai kaza, akwai kaza. A'a, matuƙar ya tabbata tafiya zai yi, to shikenan, ko da ƙuncin tafiya ko babu ƙuncin tafiya, ya halatta ya ɗauki azuminsa. Abu na 18, wanda ya ƙulla niyyar tafiya a watan Ramadana, ya shirya zai yi tafiya a watan Ramadana, ya kimtsa ya ƙulla niyya a watan Ramadana, to bai zai yi fa niyyan shan ruwa ba, ya niyyan karya azuminsa ba, sai ya fara yin tafiyar. Abin da nake nufi, ya ku yan uwana, ka shirya za ka yi tafiya a watan Ramadana jibi ko gata, za ka tafi wani gari mai nisa, to bari za ka yi, ba za ka yi niyyan a yanzu ka ce ranar kaza ba zan yi azumi ba, bai halatta ba. Ka warware niyyar azuminka da ka ɗauko kake yi, bai halatta ba, sai har in ka shiga tafiyar. Idan ka shiga tafiyar ne kenan kaga za ka me? Za ka yi niyyan alfitr, warware azumin ka, tunda daman kana yin azumi. Haka abinci, ba za ka ci abinci ba sai ka fara tafiya, kamar yadda malamai suka faɗa. Sannan kuma akan samu kuskure, mutum ya shirya zai yi azumi, ai zai yi tafiya, kawai ya sa a shirga masa ɗumamansa da safe ƙarfe 9. Ai sun shirya ne zai tafi da abokinsa, ya ja ɗumame har da koko da shayi da komai da komai, ya cika jakarsa nak, sai abokinsa ya bugo waya ya ce wallahi motar mu ta shi karan shaf, ba za mu samu damar yin tafiyan nan ba. To ka gani, wa ya kai ka akar makalla? Ya za ka je ka fara cin abinci ba a fara tafiya ba? Wannan shine kurakuran da mutane suke yi, wanda ya kamata su yi ƙoƙari su kiyaye su gyara. Ko kawai dan gigiwa mutum an ce zai yi tafiya, kuma kai tafiyan nan ba a hannunka take yau, ko a hannunka take ma za iya yawa ka zo ka ɗauki motarka ta ƙi ta baka haɗin kai. Ka bari sai tafiya ta garanta, ma'ana ta zama garanti za a yi wannan tafiya, shikenan an shiga ana tafiya, sai ka sha ruwa, ka ci abinci, ka yi komai tun da dai kun fara tafiya. Amma mutum kawai da safe duk kowa yana azumi, mutum ya je ya sa a gyara masa ɗumamansa a tsakar gida, ya zo ya share ya cinye gaba ɗaya, yara su je suna wallahi babanmu yau baya azumi. Saboda yaro ne ai, shi ba mai bayani ba, bai sani ba, shi ya san cewa kai matafiyi ne. Kaga ka sunnanta wata sunna a gidanka, ka nuna cewa ashe a cikin watan Ramadana ma ana iya zama a ja girki a yi abinci da rana, ba wai da daddare ba. To sai a bari sai an fara tafiya, to shikenan sai a me, sai a sha ruwa, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu rahama, suka ce wala yuftiru musafir illa ba'da khurujihi wa mufaraqati buyuti qaryatihi al'amira. Sai ya fita, sai ya bar gidajen da aka giggina na garin da yake cikin rayayyen gari, to sannan sai ya fara shan ruwa ko cin abinci. Matsala ta 19, tana iya yiwa wato mutum yana nan Najeriya, a rana ta faɗa ya sha ruwa, kuma ya tsallaka ya shiga Nijar, sai ya je ya tarar da su kuma a can rana bata faɗi ba. Gharabati shamsu fa aftara ala ardin, rana ta faɗi ya sha ruwa a wata ƙasa, musamman ma masu tafiyan jirgi, wataƙila a iya nuna musu a yanzu ƙarfe kaza ne, muna ƙasa kaza a sama, duk sai suka sha ruwa. Suna kuma tsallakawa wata ƙasa sai suka tarar su kuma ga rana nan ɓalo-ɓalo ba ta faɗi ba, tunda a jirgi ne suke tafiya. To ya za a yi da waɗannan matsaloli da suke iya faruwa na masu tafiyar jiragen sama ko kuma masu tafiya a ƙasa? Malamai suka ce ba wajibi ba ne idan mutum ya shiga wannan gari ya kame bakinsa ya ƙi yin wannan azumi, ba wajibi ba ne ba. Lam yalzamhu al-imsak, saboda ai ya riga ya cika azuminsa. Ai a baya ya yi lissafi, an gaya masa cewa azuminsa ya cika a wancan ƙasa ɗin da yake faruwa. Kamar yadda yana iya yiwuwa mutum a ƙasarsu an yi sallah, ya je ya dira a wani gari sun yi sallah, amma a wata ƙasar da zai je tafiya ta kama shi jirgi, ya je ya dira a wata ƙasa, su kuma yau suna yin azumi.
To shi ma babu ruwansa, tun da ya yi sallah a ƙasarsa, sai ya zauna ya sa musu na mujiya, ya yi ta kallon su, ya jira har zuwa ainihin wato su yi sallar su, amma shi dai ya riga ya sallarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.